نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله
العليم من الشيطان الرجيم.
نعم.
من همزه ونفخه ونفثه. وإبراهيم إذ قال تعبدون من دون الله أوثانا وتخلقون إفكا.
نعم.
إن الذين تعبدون من دون الله لا يملكون لكم رزقا فابتغوا عند الله الرزق واعبدوه واشكروا له إليه ترجعون. وإن تكذبوا فقد كذب أمم من قبلكم.
نعم.
وما على الرسول إلا البلاغ المبين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa Ibrahima da kuma maganar Annabi Ibrahim, tuna da kissar Annabi Ibrahim, idh qala liqaumihi ibudullaha, lokacin da ya gaya wa mutanansa ya ce ku bauta wa Allah, wattaquhu, ku ji tsoronsa, dalikum khairul lakum, bauta wa Allah da jin tsoron Allah a gare ku alheri ne, in kuntum ta'lamuna, inda gaske ku masana ne ko kun sani. Inama ta'buduna min dunillahi awthanan, ku sani wanda kuke bautawa koma bayan Allah gumaka ne, wa takhluquna ifkan, kuna kirkira da halittar ƙarya kuna dangantawa Allah cewa su ababan bauta ne, ku halicci abu kuma ku bauta masa. Wannan wauta ta kai inda ta kai, ka kera abu da hannunka kuma ka bauta mishi. Allah ya ce innal ladhina ta'buduna min dunillahi, lalle waɗannan da kuke bautawa koma bayan Allah, la yamlikuna lakum rizqa, ba sa iya mallaka muku arziki. Ma'ana waɗanda kuke bautawa Allah, ma'ana waɗanda kuke bautawa koma bayan Allah, ba za su iya baku abinci ba, ba za su iya muku ruwan sha ba, ba za su iya baku fitar muku da tsiro ba, ba za su duk abin da ɗan adam ke amfana da shi na arzikin duniya ba za su iya muku wannan ba, ballantana su ba ku rahama a lahira. Abin duniya ma abin banza ba za su iya ba ku ba, ballantana abin lahira, abin alheri. Don haka fabtagu indallahi rizqa, ku roƙi ko ku nemi arziki a gurin Allah. Malamai a nan suka ce an yi taqdimu ma haqqahu ta'khir, amma a balaga ta larabci da kuma balaga ta Qur'ani to wannan abu ne wanda ya dace. Suka ce an ce fabtagu indallahi rizqa, asalin jumlar yadda ya kamata ta zama fabtagur rizqa indallahi. To amma idan an ce fabtagur rizqa indallah, to larabcin fassararsa shine ku nemi arziki a gurin Allah, wannan kuma bai hana ku nema a gurin wani ba. Shine fabtagu arrizqa indallahi, fabtagu indallahi rizqa, fabtagu arrizqa indallah, fabtagu rizqa indallah. Amma idan aka ce fabtagu indallahi rizqa, aka fara da Allah kafin arrizq, suka ce ana nufin ku nemi arziki a gurin Allah kadai, kar ku nema a gurin wani bayansa. Ina fata an gane. To shine balagar da ke cikin wannan takadimi da ta'akhirin da aka yi. An gane maganar da kyau ko? Wa abuduhu, kuma ku bauta masa shi kadai. Washkuru lahu, kuma ku gode mishi. Ilaihi turja'una, gare shi ne za a maida ku idan kiyama ta tashi. Kaga wanda za a maida kai gare shi, ya maka hisabin abin da kai, ya ma kididdigar ayyukanka, kuma ya saka ka wuta ko aljanna, ai shi ya kamata ka ji tsoronsa ko? Shi ya kamata in ya ba da doka ka bi dokar, shi ya kamata in ya hana ka hannu, shi ya kamata in ya ce kai kai. Kaga wanda bai iya maka wannan, la yamlikuna min qitmir, ba sa iya mallakar komai kankantar abu, balantana su yi muku shi. To dan me yasa zaka bauta masa? Ina fata an fahimta. Ba za su iya muku komai ba. Ina fata an gane.
Washkuru lahu ilaihi turja'un. Sai Allah ya ce wa in tukadhibu, idan sun ƙaryata, faqad kazzaba umamun min qablikum, hakika sun ƙaryata da yawa daga cikin mutanen da suka zo kafin kai ya annabi Muhammadu. Wa hadha tasliyatun li rasulillahi, wannan kwantar da hankali ne da rarrashi ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wanda Allah ke masa. To in mutanen nan sun gaya ma bakar magana, in sun ce ƙarya kake yi, in sun ce addinin da ka zo da shi ba gaskiya ba ne, in sun ce abin da ka zo kuɗi ma kake nema, in sun ce ka zo ne a yanke gari a baka mulki, to ka sani sun gaya wa wasu annabawa kakanninka da iyayenka wanda suka gabata. Ina fata an fahimta. Sun ƙaryata annabawa da yawa kafin kai, sun ƙaryata manzanni da dama kafin kai. Fabtagu inda Allah rizqa.
كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون.
Allah ya ce kazalika ma ata alladhina min qablihim min rasulin. Yace Allah ya ce haka nan babu wanda ya zo musu na daga manzo waɗancan mutanen face sanda suka ce masahirci ne ko matsafi ne ko kuma ma mahaukaci ne. Ka dubi annabin Allah ka ce masa mahaukaci. Wa qalu ya ayyuhal ladhina zila alaihi dhikru.
قالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون.
Wa qalu suka ce ya ayyuhal ladhina zila alaihi dhikru, ya kai wannan da aka sauke wa Qur'ani ko aka sauke masa littafi, innaka lamajnunun, wallahi kai mahaukaci ne. Haka suka faɗa. Saboda haka Allah ya ce in sun ƙaryata ka to kazalika, haka nan babu wani annabi da muka turo da irin saƙon da ainihin wato muka turo ka da shi face sanda suka ƙaryata shi suka ce ma mahaukaci ne gabaki ɗaya. Ina fata an fahimta. Sun ƙaryata annabawa, sun kashe annabawa, sun ji musu raunuka, sun cutar da su, sun yi komai. A fa kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum istakbartum.
جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون.
Allah ya ce afa kullama ja'akum rasulun, yanzu kenan duk lokacin da wani manzo ya zo muku, bima la tahwa anfusukum mustakbartum, da abin da zuciyarku bata gamsu da hi ba, istakbartum, sai ku girman kai, ku ki karɓar wannan maganar, ku ki yarda da wannan wa'azin, ku ki yarda da wannan bayanin, istakbartum. Allah ya ce fa fariqan kadzabtum, wani ɓangaren na manzanni ku ƙaryata su a cikin jama'a, ku miƙe tsaye ku ce kai Nuhu ƙarya kake, kai Salihu ƙarya kake, kai Hudu ƙarya kake yi. Kaji wai Hudu kawai, ba ma Shek Hudu ko Rasulullahi Hudu, ko ba haka ba ne? Kawai Hudu ƙarya kake Hudu. Allah ka sauwaƙe. Da haka ya ce fa fariqan kadzabtum, da yawa kun ƙaryata su, wa fariqan taqtuluna, da yawa ma kun karkashe su. Yasa ɗabi'ar mutanen da suke dukan mai wa'azi ko zagin mai wa'azi ko cutar da mai wa'azi ko aibanta mai wa'azi ko cin mutuncin mai wa'azi ko tozarta mai wa'azi ko cin zarafin mai wa'azi ko kuma yi masa wata illa a rayuwarsa, ɗabi'a ce irin ta kafiran farko da mutanen banza. Karka yadda duk yadda ka fahimci kuskuren malam wani ko mai wa'azi wani, karka yadda ka shiga cikin layin masu zagin shi. Za ka gaji kakanninka, za ka shiga cikin gadon banza, gadon shegantaka da iskanci, gadon rashin albarka, shine zagin waɗanda suke Allah ya musu baiwar wa'azi da karantar da mutane. To ka jire waɗancan jikokin kakannin waɗannan na yanzu su ne suke zagin masu wa'azi, suke dukan, suke ƙaryata, suke ma kashe su. Wa fariqan kazzabtum wa fariqan taqtuluna, wasu ku ƙaryata su, wasu kuma ku kashe su ma gaba ɗayan su bar duniya. Allah ka tsare mu daga cutar da mutanen Allah ya Allah. Da haka yake cewa inama ta'buduna min dunillahi awthanan, Kuna bautawa wasu gumaka ne koma bayan Allah. Wa takhluquna ifkan, kuna halittar abu ku kirkire shi ku jingina shi zuwa ga Allah cewa abin bauta ne, alhalin ƙarya kuke. Innal ladhina ta'buduna min dunillah, wanda kuke bautawa koma bayan Allah, la yamlikuna lakum rizqa, ba za su iya azurta ku ba, ba za su iya mallaka muku arziki ba. Da aka fabtagu indallahi rizqa, a gurin Allah ake neman arziki. Na fata an fahimta, a gurin Allah ake neman arziki. Ba wanda yake azurta dan adam sai Allah, ba wanda ke bayarwa sai Allah, ba mai hanawa sai Allah, ba mai kashewa sai Allah, ba mai rayawa sai Allah. Wannan yana ƙarƙashin tauhidin rububiyya, tauhidin kadaita Allah da ayyukan shi. Shi ke kashewa, shi ke rayawa, shi ke azurtawa, shi ke talautawa, shi ke bayarwa, shi ke hanawa, shi ke sa kuka, shi ke sa dariya, shi ke sa murmushi, shi ke sa tsumewa, shi ke ba da haihuwa, shi ke kashe 'ya'yan kuma. Da fata fahimta. Ya baka kuma wahe gari ka zo ka samu ya mutu, sai Allah. Gobe kuma ya ƙara baka, ya baka kuɗi, wata ran ka zo ka duba jaka ka samu an kwashe, wani wanda ya fi ka rabo ya ɗauke. A ita wani bawan Allah ya ba wani bafulata ne kiwon shanu. To shine ya je ya same shi a gindin bishiya, yana ta shekar bacci, shanu suna can nesa kina suna kiwo. Ya zo ce kai tashi, ya tashi. Ya ce ina shanun nawa? Ya ce ga sanan mana alaji suna kiwo. Ya ce ah, to wa ka bar wasu? Ya ce ah, na bar wa Allah mana ya kula mana da su. Ya ce da haika je ka kula mana da kayana, Allah mai yawan kyautar nan yanzu nan zai ba wa wasu su kora su yi gaba. Ka tashi ka je ka kula min. Allah da ya ce zai kula maka cewa ya ka dinga kula kai ma, ba cewa ya zai kula maka kwanta ba. In ka kwanta sai ya kyautar wa wasu wallahi. Ya ce Allah mai ba kalmar da ta burge ni a cikin magana da ya ce Allah mai yawan kyautan nan. Eh, Allah ko yana da yawan kyauta. Ya ce yanzu nan sai danka wani shanu kawai su yi gaba da su. An gane magana da kyau ko? To shine fa bata go inda Allahir rizqa. Yasa ya ce wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun.
وفي السماء رزقكم وما توعدون. فورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون.
Wa fis sama'i, a cikin sama ne rizqukum arzikinku yake ya ku bayin Allah. Sai Allah ya ce fa rabbis sama'i wal ardi, na rantsi na'am, wa ma tu'aduna, da abin da aka yi muku alƙawari na arjanna da rahama. Sai ce fa rabbis sama'i wal ardi, na rantsi da wanda ainihin wato shine ubangijin sammai da ƙasai gaba ɗaya, innahu la haqqun mithla ma annakum tantiquna. Sannan ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Na'am.
ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون.
Na'am. Inna Allah.
إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Allah da ya kawo cewa bai halicci kowa da kowa ba sai dan su zauna su bauta wa Allah subhanahu wataala. Sai Allah ya ce ma uridu minhum min rizqi, in sun ce neman kuɗi ya hana su tsaya su bauta mun, to ai ni bana neman kuɗi a gurin su. Wa ma uridu an yut'imu, in sun ce neman abinci ya hana su su bauta mun, to ai ni ban ce su nema mun abinci ba, iyakansu kawai za su nema. Dan haka da neman kuɗi da neman abinci bai kamata ya hana su bauta mun ba. Ina fata an fahimta. Sai Allah ya ce inna Allaha huwar razzaqu, Allah shine ar-razzaqu, min asma'ihi ar-raziqu wa min sifatihi ar-rizqu. Ina fata an fahimta. Yana daga cikin sunayensa shi ar-razzaqu ne, kuma yana daga cikin siffansa shi mai azurtawa ne. Ina fata an fahimta. Ar-rizqu da ar-razzaqu, wato shi mai azurtawa ne, kuma shi Allah ya siffantu da azurtawa. Ina fata an gane. To shine yake cewa wa abuduhu washkuru lahu ilayhi turja'una. Ku bauta masa, ku ji tsoron sa, ku ainihin wato nemi arziki a gurin sa, a gurin gare shi ne za a mai da ku gaba ɗaya. Allah ya ce in sun ƙaryata ka, hakika sun ƙaryata manzanni da al'ummai da suka gabata. Allah ya ce wa ma 'alar rasuli illa al balagul mubin.
Ba abin da ke kan manzo in ba isarwa mabayyaniya ba, kawai kai musu wa'azi, ka faɗa musu gaskiya. Yasa a wani guri aka ce masa lasta alaihim bi musaitir.
فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر.
Na'am.
إلا من تولى وكفر.
Na'am.
فيعذبه الله العذاب الأكبر.
Inna ilaina.
إن إلينا إيابهم. ثم إن علينا حسابهم.
Allah ya ce fa zakkir innama anta mudhakkir, karantar da su, wa'azantar da su, gaya musu gaskiya, faɗa musu halal su aikata, nesanta su daga haram su guje ta, tsoratar da su haramun su guje ta, gaya musu tauhidi su aikata, tsoratar da su daga shirka su kauce masa, gaya musu adalci su yi, tsoratar da su zalunci su kauce masa, gaya musu gaskiya su faɗe ta su aikata ta, tsoratar da su hatsarin ƙarya da bala'in ƙarya domin su kauce masa. Na fata an fahimta. Fa zakkir innama anta mudhakkir, ka wa'azantar, ka karantar, kai kawai mun turo ka mai karantarwa ne. Allah ya ce lasta alaihim bi musaitir, ba mu turo ka sai ka tankwara mutane da ƙarfin tsiya sun ba Allah ba. Iya wa'azin nan shi muka ce ka yi, ka ce musu kaza haram, kaza halal, kaza bid'a, kaza sunna, kaza tauhidi, kaza shirka, kaza aqida, kaza akasanta, duka kai bayani dalla dalla. Lasta alaihim bi musaitir, amma ba mu turo ka ka tilasta mutum ka ce sai yayi abin da kake so ba, ko yayi abin da muke so ba. Mutum ya ji, ya aikata, ya samu dama, ya bauta wa Allah, to wannan ruwansa. Don haka wallahi biyayyar Allah da ɗan adam zai yi ba fa Allah take amfana ba, ba Qur'anin take amfana ba, ba annabin take amfana ba, kai wallahi hatta malamai da suke wa'azantarwa abin da kake aikatawa ba zai musu amfanin komai ba. Domin ladanka daban a gurin Allah, ladansu daban. Makomarka daban a gurin Allah, makomarsu daban. Ma'ana duk wanda yayi
وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى.
wa anna sa'yahu thumma
ثم يجزاه الجزاء الأوفى.
wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Allah ya ce dan adam fa bai da aiki in banda wanda yayi wa kansa. Wa anna sa'yahu sawfa yura, kuma aikinsa sai an nuna masa. Wallahi sai an nuna wa kowa aikinsa, imma mai kyau imma mummuna. Allah ya ce thumma yujzahul jazaa'al awfa, sannan a saka masa sakamako mafi cika. Na fata an fahimta. Ba ruwan Allah idan kai daidai, ko kai ne ka fi lalacewa a garinku, in kai daidai kai Allah zai saurara wallahi. Haka idan ka kuskure, ko kai ka fi kowa kuɗi da matsayi da mukami a garinku, wallahi Allah jefar da sha'aninka zai. Shi Allah wanda ya kula shi, shi yake kulawa a kiyama. Wanda ya bauta masa shi yake bawa sakamako. Wanda ya wa addininsa aiki da hidima shi yake sauraro. Don haka a ranar tashin alkiyama babu wata zane da wani zai je da hilahira Allah ya kalli wannan zanen ya ce saboda wannan zanen mun maka rahama. Ba wani matsayi da mukami da wata kujera da wani appointment da wata dama da ɗan adam zai tafi da ita lahira Allah ya kalli wannan damar ya ce je kamun yafe ma. Kawai ɗayan biyu ne. Faman saqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihuna.
فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون.
Ɗayan fa.
ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون.
Allah ya ce faman saqulat mawazinuhu, kawai matsayi guda biyu ne wanda ma'aunansa suka yi nauyi da ayyukan alheri, aqidarsa ingantatta, tauhidinsa ingantacce, baya zuwa gidan bokaye, baya shirka, baya camfi, baya tsafi, baya zina, baya shaye-shaye, baya ɗaukar kayan kowa, baya cin zarafin kowa, baya cin mutuncin kowa. Ayyukansa na alheri sun cika mizaninsa maƙil.
Fa ulaika humul muflihuna. Allah ya ce waɗannan su ne rabotattun duniya da lahira. Allah ya ce wa man khaffat mawazinu, amma duk wanda manauyansa ko ma'aunansa suka yi sako-sako, ba sallah, ba azumi, ba zakka, ba aikin hajji, babu biyayyar iyaye, ba kyautatawa makota, daga zagi sai ashariya, sai hauragiya da bankaura, sai shirme da hayaniya a duniya, bai da aiki sai tambele, faman khaffat mawazinu, Allah ya ce fa ulaika alladhina khasiru anfusahum. In kana neman wanda suka yi wa kansu asarar duniya da lahira, an ka samu wannan kagama. Fi jahannama khaliduna, kuma a cikin wutar jahannama za su dawwama. A gaba sai Alaramma Allah ya ce talfahu wujuhahumun nar.
تلفح وجوههم النار وهم فيها كالحون.
Awalam takun ayati
ألم تكن آياتي تتلى عليكم وكنتم على
wa kuntum biha tukadzibun.
وكنتم بها تكذبون.
Qalu rabbana ghalabat alaina.
قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين.
Rabbana akhrijna minha.
ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون.
Sai Allah ya ce musu qalat sa'u fiha.
قال اخسئوا فيها ولا تكلمون.
Shikenan magana ta kare. Allah ya ce talfahu wujuhahumun nar, wuta za ta dinga sidar fuskar su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wutar jahannama za ta dinga mamayar fuskar su, tana ci, tana sida, tana kwasa, tana konawa. Wa hum fiha kalihuna. Allah ya ce za su dinga nutso suna iyo a cikin wutar jahannama. Allah ka tsare mu daga iyo a cikin wuta. Sai Allah ya ce musu alam takun ayati tutula alaikum, ni kan ba a zo ana karanta muku ayoyina ba, fa kuntum biha tukadhibuna, amma sai kuka dinga ƙaryata waɗanda suke karanta muku ayoyin da ayoyin ma. Alam takun ayati tutula alaikum, ba a zo ana karanta muku ayoyi ba na Allah, fa kuntum biha tukadhibun, imma takdhibal amali wa imma takdhibal hali. Ko dai ya zama a bakinku kun ƙaryata da ayyukanku, ko kuma halin yanayinku ya nuna kun ƙaryata da abu ba ku yarda ba. Ɗayan biyu, ko dai ɗan adam ya ƙaryata ɓaro-ɓaro ya ce ban yarda da duk abin da malamin nan yake ba, duk ayan nan da yake faɗa magana banza ce, duk hadisan nan da yake faɗa ni ban yarda ba. Ka san akwai wanda suke ganganci, idan malami ya zo yana wa'azi saboda kawai suna da gurujus da malamin, ko suna da wata matsala da shi, ko suna da wata illa tsakaninsu, ko kuma a'a ba malamin su ba ne, ko kuma ba su yarda da shi, da shi da Allah. Shirman banza, shirman wafi. O malami ya ja aya ka ce a rabu da shi, shirman banza, shirman wafi. To shedan ma ya zo wa da manzon Allah hadisi, kuma annabi ya karɓa hadisi. Kaga dai shedan shine karewar lalacewa a duniya ko? Duk wanda ka gani a kangare, shedan ne ya kangare da shi. To ya zo wa da manzon Allah magana, manzon Allah ya karɓi magana. Hadisin Bukhari, hadisin Abu Huraira da ake bashi ajiyar zakka, ina fata an gane, wanda mun sha karanta hadisin a nan. Annabi ya ce sadaqaka wa huwa kadhubun, abin da ya faɗa gaskiya ne, amma shi ɗin kan lalle turun makaryaci ne. Amma yau wannan maganar da ya zo da ita, tunda da ya kawo magana ta Qur'ani, domin cewa yayi ayatul kursi tana maganin duk wata matsala, in mutum zai kwanta ya karanta ta, Allah zai turo wanda zai mar gadi a gidan shi har gari ya waye. Da aka je aka ga annabi cewa ga wani shaidanin aljani fa ya ba da hadisi, sai annabi ya ce sadaqaka, hadisin ya inganta. Na fata an fahimci magana. Wa huwa kadhubun, tare da cewa shi din makaryaci ne, amma dai maganar da ya faɗa gaskiya ne. To abin da ake so da kai, koda baka tare da malami, koda baka tare da shi a aqida, koda kai koda ma tauhidin sa ya kauce, kai kuma naka yana kan daidai, karewa kenan ko? In dai ya jawo aya a muhallin da ya kamata ya jawo kuma ta zauna daram, to ka gaskata maganar shi. In ka gaskata shi ba girma ka bashi ba, haka ne ko ba haka ba? A Qur'anin ka bawa girma ko hadisin ka bawa girma? Jama'a an fahimci maganar da ke ku? Amma kar ka watsar da magana alhalin cewa wannan maganar gaskiya ce, ta tabbata Qur'ani ko ta tabbata a sunnar Manzon Allah. Dan haka Allah ya ce alam takun ayati tutula alaikum, shin kan ba a zo muku da ayoyi na ba ana karanta muku, Fa kuntum biha tukadhibuna, kuna ƙaryata ayoyin. Qalu, sai ka ji sun cewa Allah, rabbana, ya Ubangijinmu, ghalabat alaina shiqwatuna, tabewar mu ne ta kai makura ya Allah, mun tabe ne ya Allah. Ai idan dai a lahira aka tsinci kai dan adam da kansa yana itirafi da cewa hi taɓaɓɓe ne, ai lamari ya ɓaci. Qalu, sai su ce wa Allah, ghalabat alaina shiqwatuna, tabewar mu ne ta kai makura, wa kunna qauman dallin. In kana neman batattu, idan ka same mu ya Allah, magana ta kare. A lahira fa suke faɗin wannan. Allah ka tsare mu daga faɗin irin wannan a gaban Allah. Rabbana, ya Ubangijinmu, akhrijna min haka, fitar da mu daga cikin wutan nan. Fa in udna, in mun koma duniya za mu gyara, fa inna zalimuna, domin mun yadda cewa mu azzalume ne a yau. Qalak sa'u fiha wa la tukallimuna. Sai Allah ya ce ku sake dilmiya a cikin wutar jahannama, kuma daga yau kar kowa ya sake mun magana. Malaman tafsiri suka ce daga ranar kenan wuta an bame ta bam da wanda suke cikin ta, babu magana kuma fita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya sa ba mu cikin irin wannan mutane. Qalak sa'u fiha wa la tukallimu. Allah zai ce ku sake iyo a cikin wuta, ku sake dilmiya, ku yi tsalle ku fada tsakiyarta, kuma daga yau kar kowa ya sake min magana. Na gama magana. Kai ina mala'ikun wuta, eh ku ɓame mai ita dai ka ji an dawo gyaggyararren gwam, an sa kwaɗina malam, an ɗaɗɗaure an rurrufe, shikenan kawai. Haka kuma za a ci gaba da babbakuwa da wuta abadan ma, ita ɗin ma har abadan ɗinta, ita ma abadan ɗin har abadan ɗinta, ita ma har abadan ɗin har abadan ɗinta, ita ma ba maganar saurarawa. Kuma yadda ni'imar aljanna take karuwa kullum, to haka kuma azabar wutar jahannama ke karuwa kullum. Yasa ɗan adam karewa kansa ganganci, wannan shekaru da basu wuce 30 ko 40 ko 50 ko 60 ko 70 ko 100 da zaka yi a duniya ba, ta jaza maka bala'in da zaka dawwama har abada. Allah ka tsare mu daga fada cikin wannan masifa. Allah ya sauwaƙe. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya ce wa ma alar rasuli, shi manzo ba abin da ke kansa illal balahu, face isarwa almubin wacce take mabayyaniya. Idan yayi bayani, ya ja aya, ya ja hadisi, shikenan. Haka kai ma lasta alaihim bimusaddiq, kamar yadda alaran ma ya jawo, illa man tawalla wa kafar fa yu'adhibuhu Allahu al'azab al-akbar. Idan mutum ya juya baya ya ki yadda, Allah ya ce zan masa azaba mafi girma. Sai Allah ya ce inna ilaina iyabahum, ai makomarsu a hannunmu take. Duk tsiyar da kai dai daga ƙarshe gurin wa zaka koma? Kai tasu, kai shegantaka, kai zina, kai shagiya, ka more, kai shaye-shaye, ka rankwale, ka ci amana, ka ci dukiyar bayan Allah, ka baje kolinka na shegantaka, daga ƙarshe dai gurin Allah zaka koma wallahi. Inna ilaina iyaba. Sannan abu na biyu mafi hatsari shine ba wanda zai ma hisabi a lahirar sai Allah. Thumma inna alaina hisabu. Sannan hisabi da kididdigar abin da suka yi, Allah ya ce a hannunmu yake. Ko da haka duk abin da ɗan adam zai yi a ƙarƙashin tarkon Allah yake. Allah yana nan yana jira, yana nan yana jira wallahi. Allah ka ba mu ikon gyara ayyukanmu ya Allah. Allah ka saita zukatanmu ya Allah. Allah ga bayinka ka tausaya musu ya Allah. Allah ka saita mu akan daidai ya Allah. Ya Allah ka sa babu rabon wutar jahannama a cikin wannan jikin namu ya Allah. Allah ka sa babu ruwan wuta rabon wuta a cikin jikinmu ya Allah. Allah ka sa babu ruwan wuta a cikin jikinmu ya Allah. Allah ka shiryar da ƴaƴanmu, ka shiryar da matanmu, ka shiryar da ɗalibanmu, ka shiryar da al'ummarmu ya Allah. Ka dawo da su kan hanya ya Allah. To shine Allah sai Allah ya ce mai kuma a gaba.
أولم يروا كيف يبدئ الله الخلق ثم يعيده.
Na'am.
إن ذلك على الله يسير.
Na'am.
قل سيروا في الأرض فانظروا كيف بدأ الخلق.
Allahu akbar.
ثم الله ينشئ
Nash'atal akhirah. Na'am.
إن الله على كل شيء قدير.
Na'am.
يعذب من يشاء ويرحم من يشاء. وإليه تقلبون.
Na'am.
وما أنتم.
الأرض ولا في السماء وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Na'am.
والذين كفروا بآيات الله ولقائه
La hawla wala quwwata illa billah.
أولئك يئسوا من رحمتي وأولئك
Lahum azabun alim. Jazakumullahu khairan ala ramma. Allah ya ce awalam yarau, shin mutane ba su duba ba ne, kaifa yubdi'u Allahu al-khalqa, yaya Allah ya kage halitta? Dan Allah ka taba nazari ka kalli zanen tafin yatsunka, kaga ya Allah ya zana su? Ba wani zane da aka yi a duniya wanda bai kode ba, amma naka yana nan jam, ko ba haka ba ne? Ka taba kallon wuyanka yadda kake juya shi kuma ba wani sufurin da aka saka daga ciki ko waje wanda kake ganin sa? Muƙaddara ma akwai sufurin, da Allah wa yake saka masa giris? Ba wanda ke saka mar giris. Duk wani sufurin ɗin duniya da yake juyawa ana samar giris ko ba a saka masa? Kuma idan aka daɗe ba a saka ba zai kage ko ya makale ko ba zai kage ya makale ba? Zai kage zai makale. Amma kai naka babu wani sufurin, babu wani gas ko wani giris ko wani bakin mai da ake shafa mar, amma yana nan jam. Ka taba nazari akan wannan? Ka taba kallon saman nan, ka kalle ta, ka tsaya kai nazari akan girman halittarta? Kai ka kalli rago, ragon gidanku kawai ka tsaya ka kare mar kallo. Wallahi in kana da hankali ya ishe ka gabautawa Allah shi kaɗai. Ina fata an fahimta. Yasa akwai wata kissa a bar dariya a bar tausayi, kurama ta harbi ɗan tsako. Wata tsohuwa ce akwai ta mutu zamanin Fir'auna. Sai ta ɗauko akuya ta saba ta a wuya, sai ta taho fadar Fir'auna cewa Fir'auna ya raya mata, tunda ya ce shi Allah ne ko? Ya ce Allah ne yana kashewa yana rayawa. To ita ba ɗanta ne ya mutu ba, ba wani jikanta ba. Akuyar ta ce tana son akuyar nan ta mutu, don haka sai ta ɗauko ta ta ce to bari ta zo gurin Fir'auna ya raya mata. Da haka Fir'auna da ya samu labari sai ya kira Hamana. Dama ba a mugun sarki sai mugun bafaji. Sai ce to labari ya same ni akwai tsohuwa daga guri kaza tana zuwa da akuyarta, gawar akuya, ta ce fa sai an raya mata akuyar nan. Amana kai ne dan fada, sai ka san yadda zaka yi da ita, ni dai na shiga ciki. Fir'auna akwai dan iska, billahi allazi la ilaha illa huwa. Yace ka san yadda zaka yi da ita, ni dai ina ciki. Allah ka sa mu saka da imani. Hamana ya tsaya yana jiran mata, Fir'auna ya shiga cike buya. Can sai ga mata niki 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 da akuyar ta arate. Ita zo, ina Fir'auna? Ya ce ke tsohuwa dakata, me yake neman Fir'auna? Allah ya akuyar nan ne ita kaɗai na mallaka. Kuma da ita ne nake son ɗan jajali, kuma yanzu ga akuya ta mutu. Sai ce to yanzu Fir'auna ya je ya shagaltu da halittar raƙuma. Yana can yana ta ƙera raƙuma. Amma abin da za a yi, ni ina da akuya. Barin baki guda ɗaya, ina da awaki da yawa, barin baki guda ɗaya ki koma. Ba sai an tsaya ana wani dawo muke da ran wannan ba, wannan ai ki barta kawai ta wuce kawai. Shi kuma Fir'auna yanzu kun ga ya shagaltu da halittar raƙuma wanda sun fi akuya girma, yau sai zaki tsaya kina ɓata lokaci tsohuwa. Ta ce to shikenan. Da haka ya kifar da ita. Shikenan ya tafi ya je ya kama mata akuya ɗirmemiya, ya karɓe gawar ya bata mai ran. Ya ce don haka tsohuwa mun gode, mun gode, kuma Fir'auna zai ji gaisuwa ko? To mun gode. Kawai tsohuwa ta juya abinta. To shine bayan da Fir'auna ya fito sai ya ce ya Hamana ya aka yi ne? Sai ya ce ai wannan tsohuwa ta zo. Ya ce to ya kuka kare? Ya ce ai an bata akuya ta tafi. Ce mata ne ka shagaltu da halittar raƙuma. To shine na ce ita ta yi haƙuri, kai kana can kana halittar raƙuma, manyan halittun da suka fi nata na akuya ta, don haka ga akuya ta koma. Shikenan sai Fir'auna ya ce ka amma Hamana akwai ɗan ƙwal uba kai. Wallahi tallahi kai ɗan ƙwal uba ne wallahi. Ya ce to Yace duk kwal ubanci na, duk kwal ubanci na, na kai ka ne? Yace ai ban kai ka kwal ubanci ba. Sai ce ka ai wallahi halittar raƙuman nan ta bani wahala. Yace oh, wato shegantakar ma hadda ni za a yi wa. Yace da ni ake hada deal din da komai, kuma ni ma ban tsira ba sai an kaulaya ni. Ina fata an bai magana. To wannan shi ne, saboda haka waɗanda suka kauce wa tafarkin Allah sai a hankali. Na'am.
تعبدون من دون الله لا يخلقون شيئا وهم يخلقون. أموات غير أحياء.
Wa ma yash'uruna.
وما يشعرون أيان يبعثون.
Allah ya ce innal ladhina tad'una min dunillahi, wannan kuke da kuke kira kowa bayan Allah ko kuke bautawa kowa bayan Allah, ba sa iya halittar komai. Wa hum yakhluquna, su ma halittar su ake yi. Allah ya ce ahya abuna amwatun, matattu ne fa, gawawwaki ne, ghairu ahya, ba rayayyu ba ne. Allah ya ce wa ma yash'uruna ayyana yub'athuna, su ma ba su san yau za ta yi kiyama ba. In ka ritsa su kace ku gaya mun yau kiyama ta yi, su ma ba su iya baka labari ba. Ina fata an gane. To waɗannan abubuwa duk yana daga cikin abin da ɗan adam ke zai kalla ya gane girman Allah da buwayarsa, ya bauta mar ba tare da ya haɗa shi da kowa ba. Da haka ya ce awalam yaru, ba sa duba ne, kaifa yubdi'u Allahu al-khalqa, yadda Allah ya ƙagi halitta da babu ita. Yanzu dan Allah ka ɗebi garin ƙasa, ka tsaya kai nazarin duniya cewa daga ina aka samo sinadarin da aka samar da ƙasa, ta ina aka samar, wannan technology ya samar da garin ƙasa. Wallahi sai dai ka gama nazari ka haƙura, ba abin da za ka iya ganowa. Ka ɗebi ruwa malam, ruwa wannan ka kalle shi a cikin kofi, shi ga dai wani liquid abu hakan nan, idan ka kalle shi za ka hango ƙasan abin da ka ɗiba. In ka ɗiba haka kana zuba za ka ga tsurr yana tsiyaya. Yi nazari da tunanin da wanne irin sinadari Allah ya samar da ruwa, har ka ƙura tunaninka ba za ka iya ganowa ba.
أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت.
To kaji.
وإلى السماء كيف رفعت. وإلى الجبال كيف نصبت.
Na'am.
وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر.
Iya waɗannan halittu idan ka kalle su, wallahi wallahi sai ka rasa ina zaka sa kanka wajen tunani, kuma wallahi ba za ka iya gano kuma har ka gama tunanin ba abin da za ka iya ganewa. Saboda hikima ce ta Ubangiji wanda ba wanda ya rigaye shi, shine ya ƙagi komai. Duk wani abu a duniya da kaga an samar da shi, sanda aka ɗauki abin Allah aka yi amfani da shi wajen samar da abu. Ko ba haka ba ne? Duk wani abu a duniya ka kula, ko menene shi, sanda aka ɗauki kayan Allah sai aka sarrafa, aka murɗa, aka gasa, aka dafa, aka ƙona, aka murza, sannan aka samar da wannan abu. Idan ka ce wa wanda ya samar da wannan abin ya samar da shi ba tare da ya yi amfani da wani abu ko ƙwaya ɗaya na Allah ba, na rantsi da Allah bai isa ba. Ƙarfe dai Allah ya halicce shi, har sura yake da ita, suratul hadidi, surar ƙarfe, surar ƙarfe. Don haka duk wani abu da aka yi a ƙarfe a duniya, to ƙarfen Allah aka ɗauka, shi ya halicci ƙarfen. Sannan kai ka je ka zaƙulo shi, sannan kai amfani da shi ka ƙera mota, ka ƙera mashin, ka ƙera waya, ka ƙera agogo, ka ƙera kaza, ka ƙera kaza. Duk wani abu a duniya yanzu don Allah jama'a, iya wannan babun kaɗai bai ishi mutane su kaɗai ta Allah da bauta ba, su watsar da hayaniya da bankaura. Iya wannan babun kawai, kar a je sauran babuka. Ɗan adam yana tafiya yana gudanar da rayuwarsa ba kamar sauran abubuwan da bature ko kuma ɗan adam ya kera ba. Amma har yanzu yasa Allah maɗaukakin sarki ce wa fil abuna wa fil menene ayatul lil muqinina.
وفي أنفسكم أفلا تبصرون.
Wa fil ardi ayatul lil muqinin.
وفي الأرض آيات للموقنين.
Wa fi anfusikum.
وفي أنفسكم أفلا تبصرون.
Allah ya ce wa fil ardi, a cikin ayoyi abin nan, a cikin doran kasa, ayatun, wallahi akwai ayoyi lil muqinina, amma ga wanda suka kankance da girmama Allah subhanahu wataala. Allah ya ce wa fi anfusikum, kai a karan kawunan kuma akwai aya. Yanzu nan duk da muke tare, wannan abin na yatsa kowa nasa daban. Ba ana zuwa a yi tamfirin ba in zaka buɗe account ko zaka yi kaza ko zaka yi kaza, kowa nasa Allah ya masa daban. Don haka duk wanda ya je ya danna a gurin da ba nasa ba ne, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba zai hau ba. Kowa wannan zanen da kake gani, waɗannan abubuwan da kake rainawa, ga su nan sun ɗanyi wani zane, ka kalli yatsanka yanzu, kowa daban Allah ya yi wa nasa. Don haka duk abin da ka je ka buɗe da wannan, wani bai isa ya je ya buɗe ma shi ba, sai dai kai. Ka taɓa yin nazari ka gane haka? Kuma ka yadda da girman Allah bisa ga wannan abin da Allah yi? Eh? Idanun nan da kake gani, gululun idanu, kowa limit na kallon da yake da nasa daban ne. Yanzu kai akwai tsohuwarka a gida, yanzu ni mahaifiyata a gida, idan ba ita ne ta yi tsintar shinkafa ba, duk gidan babu wanda yake jin daɗin shinkafar. Saboda wallahi alramma, saboda idan ta gwar take kallon su, da haka tana yin haka za ta ga tsakuwa sai ta tsinci. Amma sauran duk ga sunan shekara 20 da 30 da, amma ina ana tsincewa he ka zo kai cokali na farko na biyu ka ji garas kun ci karo. Amma ita tsohuwa da ita tukub tukub ba ma cikakkiyar lafiya, amma wallahi in ta sa tiren shinkafa a gaba, in ta gyara ta, malam ta gyaru. Kai daga nan kawai zaka san cewa abin a gurin Allah ne. Amin amin malam. An gane magana da kyau ko? So daga nan kawai zaka gane halittar Ubangiji ta wuce wasa, shi kadai ya cancanci bauta saboda ba wanda ya iya in ba shi ba, ba gwani in ba shi ba. Abubuwa da yawa zaka kalla ya isar maka aya, ya isar maka dalilin da zai saka bautawa Allah. Kalli rana malam, ranan nan da kake gani, duk technology turawa sun gama su gane ya rana take na hakikanin ganewa, wallahi sun haƙura sun batta. Salli farin wata, an gama duk bincike na ilimi akan farin wata, har yau ba a kure shi ba. Kalli wannan saman gata, idan kana hango ta, amma za a yi tafiyar shekara 500 ba a iso ta ba. Amma Allah kuma ya bata ana kallo. Yanzu idan aka saita abu ya tafiyar kwana 3 ma za ka hango shi? Amma ita gata a saman ka tafiyar shekara 500 in ji Annabi Muhammadu. Amma in ka daga kai kana kallanta, in ba Allah ba wa yake wannan?
الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض.
Na'am.
ربنا ما خلقت هذا باطلا
Subhanaka faqina azaban nar. Shi ne kawai. Ka ce tsarki ya tabbata ga Allah, amma ka gane yaya halittar sama take wallahi baka isa ba. Sai dai ka kalla kawai ka sun koyar da kai. Ya aka yi abun, ya abun yake, oho. Allah shi ya barwa kansa sani. Ga ta nan kamar hayaki, wahiya kadduka. Yanayin launinta kamar hayaki.
ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين.
Ka gani? To wannan dina daga cikin abin da ya kamata mu gane na halittar Allah. Yanzu ko kun san banda wannan abin da yake kan yatsa, ƙwayar idan kowa ma akwai irin wannan abin nan? Yanzu akwai wani security da ƙwayar idan ka zai yi aiki. In ba kai ba duk wanda ya zo ya leka da ƙwayar idansa ba zai buɗe ba. Yanzu kowane manyan wayoyi irin wannan akwai security da yatsa nan tamfirin zaka buɗe. Akwai kuma wanda da ƙwayar ido zaka buɗe shi. In ka saita shi da ƙwayar idon ka kana kallon sa farat kawai sai ta buɗe. In mutum dubu za su zo su kalla wallahi ba ta buɗe ba. Wannan kadai ya ishe mu mu gane cewa Allah ba abin wasa ba ne. Kaji ko zebra? Zebra. To kaji.
Kaga a cikin dabbobi ma zebra da kuke gani, wannan mai zane mai kyau ɗin nan, jakin jeji, ko sun kai miliyan 1, in ka kalle za ka ga zanen su daban-daban ne, ba iri ɗaya ba ne. Allah ya bambanta zanen ko wannan da ɗan uwansa, ko guda miliyan 1 ka gani, to kowanne zanen sa in ka kalle za ka ga daban yake da ɗan uwan shi. Yanzu kwanan nan aka nuna mana wata halitta a cikin ruwa, an ce wannan halittar gubar da ke jikinta ta fi gubar da ke cikin bullet da bomb. Wallahi tallahi, in ka sake ta taɓa ka, ba maganar mutuwa ba, narkewa mutum zai ya zama ruwa gaba ɗaya. Kwanan nan aka gano ta a cikin ruwa. In dai yawunta ko wani abu nata na gubar ta ya taɓa ka, yadda ka san abu a narkar da abu ya zagwanye, haka mutum zai narke ya zama ruwa gaba ɗaya. Bala'in da ke cikinta ya fi na bullet, ya fi na bomb. Turawan sun gano ta. Na ce to duniya kuma ta ƙara shiga uku, ta je su ƙara ta ƙero mana abubuwan mugunta da kashe bayan Allah. Allah ya fi su, jazakumullahu khairan. To wannan kaɗai ya isa mutane su gane Ubangiji ba abun wasa ba ne. Allah madaukakin sarki ya cancanci bauta saboda shi ya halitta, shi ya mallaki halitta, shi kuma yake juya halitta gaba ɗaya. To ne ta awalam yarau kaifa yubdi'u Allahu al-khalqa, mutane ba su gani ba ne yadda Allah ya kage halitta, thumma yu'iduhu, sannan in halittar ta lalace kuma Allah ke dawo da ita. Yanzu ɗan adam idan ya lalace ya rube, Allah in ya tashi sai ya dawo da shi lokaci ɗaya, ya mai da shi kamar bai rube ba, kamar bai lalace ba. Thumma yu'iduhu. Inna zalika ala Allah yasir. Allah ya ce lalle hakan abu ne mai sauƙi a gurin Allah, da halittawar da kuma gyarawa in ya lalace duk mai sauƙi ne a gurin Allah. Ba wanda yake da wahala a gurin Allah, amma kai a gurinka kowanne mai wahala ne, ba za ma ka iya ba, amma shi a gurin Allah kowanne mai sauƙi ne. Sai Allah ya ce qul siru fil ardi, ka ce musu ku yi tafiya a bayan ƙasa, fanzuru, ku je ku yi nazarin ƙasa. Akwai wani ƙasar sunansa Ardul Qur'ani, dan Allah ku nemi ƙasar ɗin nan ko kai downloading ɗinsa a ainihin wato YouTube ka kalle shi, sunansa Ardul Qur'an. Wani babban malami ne ya kashe makudan kuɗaɗe, yayi yawo a duniya da jirginsa da kuɗinsa da abincinsa da komai, da ɗalibansa suka je suka ɗauko ababen al'ajabi na duniya wanda Allah ya dasa a duniyan nan malam. Qur'ani inda duk yayi ishara da wata abubuwa na al'ajabi, sanda malamin nan ya taka ya je gurin nan. To ka je ka nemi wannan, in ka kalli wannan kaset ɗin kaɗai wallahi ya ishe ka ka gane girman Allah. Akwai mutane da dama kafirai da suka musulunta a dalilin wannan kaset. Don haka kar ka zauna daskin dalili a nan kai a Gombe. In ka samu dama wata ranka ce kawai bari mu fita, in an ce ina ka ce yawo. Ai Allah ya ce kul siru ko? To kawai ka yi siru ɗin. Ko ba haka ba ne? Kawai ka ce za mu je yawo ne, mu je mu buɗe idan mu mu ga abubuwan al'ajabi. Amma abin da ake so da kai, kar ka tafi da nufin shaƙatawa, ka tafi da nufin ganin ababen aya da al'ajabi da zai sa ka ƙara imani. Wannan shine bambancin ka da kafirai. Amma kafirai su za su tafi menene Egypt, su je su Kano meye sunan wannan abun, premises ne ko menene? Eh, pyramids. Za je su kalli wannan pyramids ba dan komai ba sai dan su shakata. Kaji munafukan banza. Maimakon in ka je gurin ka kalli wannan ya ƙara ma imani da ganin girman Allah, to su sai dai ya ƙara musu menene? Jin daɗi da kafirci da kaucewa Allah. Shine ma'anan qul siru din. Fanzuru, Allah ya ce ku je ku duba ku ga kaifa ba da al khalqa, yaya Allah ya kage halittu. Malam aikin hajji kaɗai ko umaran Allah ya azurta ka kaje, zaka gane cewa Allah ba abun wasa ba ne. Zaka ga mutane ga sunan waɗannan mutane ne, amma ba kalar ka ba, ba siffar ka ba, ba irin ka ba, ba sa jin yaranka, ba ka jin nasu, addinin Allah ne kadai ya haɗa ku. Ba abin da suke fahimta naka, kai ma ba abin da kake fahimta nasu. Amma da addini ya haɗa ku sai zama kana ƙaunar suna ƙaunar ka. Har ma su fitar da kuɗi su baka, har idan sun ga kana neman abinci su ɗauki nasu su baka, har idan sun ga kana buƙatar ruwa su ɗauki mai sanyi su miƙa ma. Saboda addini ya haɗa ku. Kaga wani mutum malam tsayinsa ya kusa taɓo filar nan, gaujeje da shi ana ɗawafi, in ka zo masa kusa da yayin mauje ka kawai. Shi lokacin da ya ture ka bai ma san ya ture ka ba, kawai gyara tsayuwa yayi.
Ahe kana kusa da hihe mauje ka kawai. Ba wa kaza hu Musa ba qada alai. An gane maganar da kyau ko? Shine kul siru din. Amma idan kana zaune a garin Gombe an dinga rigima da kai kenan. Saboda baka san duniya ba, baka san me ke cikin duniyar ba. Duk abin da aka zo maka da shi in dai ya saba wa abin da ka saba gani. Ko? Wai an ce makaho ne, sai Allah ya buɗe masa ido na sakan ɗaya, yana buɗe ido akwai zakara a gabansa, sai ya ga zakara, sai Allah ya mai da idan. Shi ne aka zo ana bashi labarin kura, sai ya ce ta kai zakara, saboda ita ya taba gani, shi ya taba gani, banda shi ba abin da ya taba gani. Sai ya ce ta kai zakara girma, aka ce wa yake magana zakara kuma? Ya ce to ni shi na taba gani. Da haka duk wani misali da za a ban abin da zakara. An gane magana da kyau ko? To don haka in baka je kaga me ke faruwa a duniyar musulunci ba da duniyar kafirai ba, to lalle ko zaka jima kana ganin abin nan. Wani ɗalibi ana ce masa Malam Umar, ya yi karatu a India, abokinmu ne, ko ma in ce ɗalibi na ne, don ya zauna ya karatu a guri na kusan shekara 5. Daga baya Allah ya azurta shi da samun tafiya karatu a India. Ya ce malam mun je mun ga, ya yi kusan shekara 9 a India kafin ya dawo. Ya ce malam mun je mun ga inda musulunci yake da tsada. Ya ce malam muna musulunci a nan cikin maho bagas. Ya ce masallaci ne billahi lazi kuna sallah haka kawai 'yan bautar shanu da ke su ɗaurin gindi suke da shi a ƙasar, masu addinin Hindu su suke mulkin ƙasar, suna da ɗaurin gindi. Kuna cikin sallah wallahi za a turo su kore ku, su muku dukan tsiya, kawai sai a shigar da saniya sai a ɗaure a tsakiyar masallaci. Ya ce daga yau kar a ƙara ganin kowa zo yana yayi sallah, in dai za ka zo sai dai ka zo ka bauta wannan saniya. Wallahi tallahi malam, ku kai ƙara hukuma duk su ne, ku ɗebo 'yan sanda duk su ne, ku ɗebo immigration duk su ne, sojoji duk su ne, ku tafi gidan gwamnati duk su ne, ba yadda za ku yi, dole ku bar gurin. Ya ce amma nan malam ko ina mai masallaci, ya ce yadda ko ina kake ganin masallaci, ya ce to haka ko ina kake ganin Kirishina, wannan Allahnsu na Kirishina ɗin mai hannaye guda 27 ɗin nan. Daga ka matsa nan da nan bakin titi sai ga guri an ɗan kewaye shi an sa wannan Allah a ciki. Ga mutum 10 ko mutum 20 sun shiga suna bauta masa. Eh wannan gunkin. Eh to kar a ce Allah ko to ai masu haka suke ɗauka. Malai ya ce a ce mar gunki ne, kar a ce mar Allah. Gaskiya ne. An gane maganar da kyau ko? Yace to a nan ne muka gane ashe musuluncin mu na da tsada. Yace ai da na dawo Najeriya sanda ne kwana 5 a masallaci nake wuni. Yace saboda abin da na rasa shekara aru aru yanzu na same shi. Da haka gari na wayewa idan na gama abin da nake sai in ce uwar gida to ni ina masallaci. Yace ina biyan bashi akramakallah. Allah ya sauwaƙe. Jama'a wannan ja bai kare ba kuma lokaci ya kure. Za mu dakata a nan insha Allah ta'ala, gobe in mun zo za mu karasa wannan jan. Mun yi kwanan jeji yau ma kamar yadda muka yi kwanan jeji jiya. Idan muka karasa in Allah da sai mu dora a ayoyin gaba. Abinda muka fassara daidai da ni da ku Allah ya tara mu cikin ladan. Wanda muka kuskure ko tuntuɓan harshe ko ƙarancin ilimi ko na bincike, ina mana addu'a ni da ku subhanahu wata'ala ya yafe mana ya sa aljanna da zama komar mu da ni da ku baki ɗaya. Ga dan gudunmawa da aka samu yau insha Allah ta'ala kafin mu yi addu'a. Akwai Mamu da Iliya ya tura da naira 1000, Allah ya saka da alheri. Alhaji Shara ya tura da naira 1000, Allah ya saka da alheri. Wani bawan Allah naira 500, Allah ya saka. Wani bawan Allah hima naira 500, Allah ya saka da alheri. Musa naira 200, Allah ya biya da aljanna. Wani bawan Allah naira 500, Allah ya saka da alheri. Sabiu Abdullahi naira 500, Allah ya saka da alheri. Wani bawan Allah naira 500, Allah ya saka da alheri. Ibrahim Usman Kedi naira 1000, Allah ya saka da alheri. Muhammad Bello Yahaya naira 500, Allah ya saka da alheri. Zainab Muhammad Aska naira 2000, Allah ya saka da alheri. Adamu Abdul Hadi naira 1000, Allah ya saka da alheri. Bulama Kamsalin ko naira 2000, Allah ya saka da alheri. Bangis POS, Allah ya saka da alheri naira 2000. Muhammad Ibrahim naira 200. Suhaima Yusuf Suleiman naira 200, Allah ya saka musu da alheri. Abdullahi Okasha naira 1000, Allah ya saka da alheri. Bello Abubakar naira 500, Allah ya saka da alheri. Hajiya Muhammad Baba to Hajiya Muhammad Baba to Allah ya saka da alheri naira 1000. Abubakar Muhammad naira 1000, Allah ya saka da alheri. Abdullahi Muhammad naira 500. Wani bawan Allah naira 500, Allah ya saka musu da alheri. Ya Abdulrazak Usman a ainihin wato naira 500, Allah ya saka da alheri.
A total ɗinmu na jiya, a total ɗin kuɗin da muka samu yau ₦19,100. Kuɗinmu na jiya ₦830,729. Grand total ɗinmu kuma ₦849,849 har ilau. Waɗanda suka turo waɗannan gudunmawa da wannan taimako, Allah ya saka musu da alkhairi. Ga wani ya turo ₦500 na mahaifiyarsa, ga wani shi ma sake tura ₦500 na mahaifiyarsa, wani bawan Allah ₦200 shi ma, wani bawan Allah ₦200 shi ma. Grand total ɗinmu ya koma ₦851,000 da naira 29. Ya Allah, duk wanda suka turo da wannan gudunmawa, Allah ka yi musu gudunmawa duniya da lahira. Duk wanda suka turo da wannan dukiya, Allah ka mayar musu da dukiyoyi masu albarka duniya da lahira. Duk wanda suka yi abin da ya kamata wajen ba mu gudunmawa don mu taimaki marayu, Allah ka taimake su. Yau dai za mu samu albarkar bakin shehi da yake ta ja mana ayoyi, ya cakata mana da addu'a insha Allah. Tunda aka fara karatun nan bai mana addu'a ba, da aka bana Abubakar he ka mana addu'a insha Allah. Ya ka daga. Na'am.
وبارك على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
Okay, na'am.
اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا.
Afuwan malam kafin ya karasa. Afuwan kafin malam ya karasa, akwai abu guda biyu. Na farko, muna tare da ɗaya daga cikin abokanmu kuma wanda mun karanta makaranta ɗaya tare da shi, amma yanzu alƙali ne, a sunansa Malam Umar Abdullahi, a ɗaya ne daga cikin ɗaliban ilimi kuma alƙali a wannan gari namu mai albarka, ya ziyarci wannan tafsiri. Muna addu'a Allah ya saka masa da alheri. Malam Umar, muna godiya da wannan ziyara, Allah ya saka da alheri. Na biyu akwai a 2IC Muhammad Noma, ɗaya daga cikin jami'an tsaro na sojoji da suke cikin barikin sojoji, ya zo ya buƙaci a sasha addu'a dangane da iyayensa. Muna addu'a Allah ya saka masa da alheri, Allah kuma ya biya masa bukatunsa da alkhairi. Wanda suke raye cikin iyayen, Allah ya raba su lafiya, wanda kuma suka rasu, Allah ya hada mu da su a aljannar firdaus. Na bismillah. Amin.
وانصرنا على من عادانا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا.
Amin.
اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم.
Amin.
ونسألك الهدى من الجنة ونعوذ بك من النار.
Amin.
اللهم لا تدع لنا في هذا المقام ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا سائلا إلا أعطيته، ولا سافرا إلا رددته، ولا مظلوما إلا نصرته، ولا جاهلا إلا علمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ولا قضيتها ويسرتها لنا يا أرحم الراحمين يا رب العالمين.
Amin. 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 Amin.
اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك، وبمعافاتك من عقوبتك، وبك منك لا نحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك.
Amin. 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 Amin.
اللهم ارحمنا بالقرآن، واجعل لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Amin. Amin.
اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعلنا قدوة يا رب العالمين.
Amin. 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 Amin.
اللهم إنا نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك، أو أنزلته في كتابك، أو علمته أحدا من خلقك، أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا، ونور صدورنا، وجلاء أحزاننا، وذهاب همومنا وغمومنا، اللهم اقض حوائجنا وحوائج كل من طلب منا الدعاء من المسلمين.
Amin. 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 Amin.
سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا